Cewa wani mutum ɗauke da bindiga ya kashe mutane shida yayin wata liyafar zagayowar shekarar haihuwar da aka yi a ƙarshen mako saboda ba a gayyace shi ba. Saifuddin Lawan Maɗaci ya samo mana wannan labari.
'Yan sandan sun ce Diodora Macias mai shekara 28 ya harbe budurwarsa Andrea Ibrar Perez mai shekara 28 da 'yan uwanta biyar kafin daga bisani ya harbe kansa da kansa da bindigar da yake ɗauke da ita. Wannan lamari ya auku ne a wani gidan tafi da gidanka da ke Colorado Springs da sanyin safiyar Lahadi. Bikin an shirya shi ne domin wasu 'yan uwan budurwar uku, amma uku daga cikinsu sun rasa rayukansu a harin. Wannan harin ya auku ne ƙasa da wata 2 bayan wani hari da aka kai a wani shago da ke birnin Boulder na jihar ta Colorado wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 11. 'Yan sanda sun kara da cewa ɗan bindigar na fama da matsalar mallakar abin da yake ƙauna, kuma an san shi da tsananin kishi. A ranar Talata 'yan sandan sun bayyana sunayen sauran mutum biyar ɗin da suka rasa rayukansu a harin. 'Yan sanda sun ce bai yi rijistar bindigar da ya aikata wannan aika-aika da ita ba. To sai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya shiga tsakanin nagari.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.